Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Game da batun WTO, Shugaba Buhari na yi wa Ngozi Okonjo-Iweala kamun kafar ƙasashen duniya. Sale Mamman, ministan lantarki a Najeriya, ya ce an samu sauyi zamanin Shugaba Buhari. Gwamna Wike na jihar Rivers ya sanar da cewa mambobin ƙungiyar IPOB sun kashe sojoji da 'yan sanda tare da tafka barna a jihar ta Rivers. A labarin ƙetare kuwa, barayi sun sace dala miliyan 2 daga kuɗin yaƙin neman zaɓen Trump a ƙasar Amurka. Sai a labarin wasanni, inda Cristiano Ronaldo ya warke daga cutar corona. To kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara yi wa Ngozi Okonjo-Iweala, tsohuwar ministan kuɗin Najeriya, kamun kafar shugabannin ƙasashen duniya domin ganin ta zama shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya wato WTO. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaba Buhari ya tattauna da shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel a kafar bidiyo ta intanet, wadda ya tabbatar da goyon bayan ƙasashen Turai ga Ngozi. Sanarwar da Femi Adesina, mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya fitar a ranar Juma'a ta ce, Shugaba Buhari yana jagorantar gwagwarmayar da Najeriya ke yi wa Okonjo-Iweala, tsohuwar ministar kuɗi ta ƙasar, domin zama baƙar fata kuma mace ta farko a matsayin shugabar ƙungiyar ta WTO. Sanarwar ta ce shugaba Buhari ya gode wa Tarayyar Turai kan goyon baya da ta baiwa 'yar takarar ta Najeriya. A ranar Laraba da ta gabata ne dai jakadun ƙasashe a ƙungiyar kasuwanci ta duniya wato WTO mai mambobi 164 suka gabatar da sunan Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin sabuwar shugabar ƙungiyar ta WTO. Amma gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump tana adawa da zaɓen Okonjo-Iweala, inda take goyon bayan 'yar takara daga ƙasar Koriya ta Kudu wato Yu Min-hee. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce ƙasar za ta ci gaba da kamun kafar ƙasashe da masu ruwa da tsaki domin samun goyon bayansu ga Ngozi Okonjo-Iweala. Akwai dai babban ƙalubale ga Najeriya wajen sauya ra'ayin ƙasar Amurka, wacce ke goyon bayan 'yar ƙasar ta Koriya ta Kudu. Wakilan Amurka a ƙungiyar WTO sun fitar da sanarwa da ke bayyana goyon baya ga Yu Min-hee, wato tare da bayyana ta a matsayin wacce ta fi cancanta saboda ƙwarewarta a harkokin cinikayya. Ƙungiyar WTO na fatar cimma matsaya kan zaɓin sabuwar shugaba, kuma dole sai an samu jituwa kafin zaɓen. Babu tabbas kan abin da zai faru a ranar 9 ga watan Nuwamba, da babban zauren ƙungiyar zai cimma matsaya kan naɗin wadda za ta jagoranci ƙungiyar tsakanin tsohuwar ministar kuɗin Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala da kuma tsohuwar ministar kasuwanci ta Koriya ta Kudu Yu Min-hee. Ministan wutar lantarki a Najeriya Injiniya Sale Mamman ya ce an samu ci gaba sosai kan yadda ake samun wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa ta musamman da aka yi da shi a shirin A Faɗa a Cika na BBC da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Ministan ya ƙalubalanci duk wanda yake ja dangane da ikirarin nasa, inda ya ce yanzu haka gwamnati na yunƙurin ganin ta magance ƙarancin wutar lantarki a ƙasar nan bayan gano matsalolin da ke addabar ɓangaren. A cewar ministar, matsalar wutar lantarki al'amari ne babba wanda ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe da lokaci kafin a magance shi. Ministan ya ce yanzu Najeriya na samar da ƙarfin wutar lantarki da ya kai megawatt 5,000. A lokacin da ya kama mulki dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu wani abu da ke matuƙar yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya kamar rashin wutar lantarki a tsawon shekarun da suka gabata. Kana ya ce ba za a bar wannan lamari ya ci gaba da kasancewa a haka ba.
Ana nan ana yin nazari domin gano hanya mafi sauri kuma mai inganci ta samar da wutar lantarki cikin sauƙi ga al'ummar Najeriya. A tattaunawar ta kusan awa guda dai, Injiniya Sale Mamman ya ce, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta karɓi mulkin ƙasar nan ne a lokacin da ƙarfin wutar lantarki da ake samu bai wuce megawatt 3,000 ba. Amma bayan kama mulkin shugaban, akwai lokacin da aka iya samar da ƙarfin wutar lantarki da ta kai megawatt 5,000. Ya kuma ce al'ummar ƙasar nan sun shaida hakan, inda kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na 'yan Najeriya masu samun wutar lantarki sun san cewa an samu canji. Sai dai ministan bai tabbatar da sahihancin wannan ƙididdiga tasa ba. Gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers ya bayyana irin barnar da wasu matasa da ake zargin 'yan ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB ne suka yi da sunan zanga-zangar EndSARS a jihar. A cewar Wike, haramtacciyar ƙungiyar IPOB ta kashe sojoji shida da 'yan sanda huɗu a jihar ta Rivers. Gwamna Wike ya bayyana hakan ne a cikin wani jawabi da mai bashi shawara na musamman kan harkokin watsa labarai Kevin Ebiri ya sanya wa hannu, a lokacin da gungun editocin Najeriya suka kai masa ziyara a gidan gwamnati da ke birnin Fatakwal. Gwamna Wike ya ce zanga-zangar kawo ƙarshen SARS mai taken #EndSARS dai ta lumana ce kafin 'yan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB su ƙwace ragamarta a jihar ta Rivers. Gwamna Wike ya ce haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB ta haddasa asarar rayuka da dukiya mai yawa a jihar Rivers. Gwamnan ya ce bai kamata al'ummar Ibo su bari masu laifi 'yan ta'adda suna magana da yawunsu ba. Rahotanni daga jihar Zamfara na bayyana cewa an samu musayar wuta tsakanin 'yan bindiga da sojoji a gidan goga da ke ƙaramar hukumar Maradun. A tun farko dai 'yan bindigan sun shiga garin na goga ne akan babura suna harbi, inda daga bisani suka yi awon gaba da shanu da sauran dukiyoyi. Amma gabanin su arce, sojoji suka iso inda aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai babu cikakken bayani na mutanen da suka rasa ransu sakamakon wannan arangama. Jihar ta Zamfara dai ta daɗe tana fama da wannan ƙalubale na 'yan bindiga. A wani labarin kuwa, kimanin 'yan Boko Haram 33 ne rundunar Operation Lafiya Dole ta hallaka, inda takwararta ta Operation Safe Haven ta cafke wasu mutane 16 da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a nan jihar Plateau. Coordinator sashin sadarwa na headquarter tsaro Manjo Janar John Enenche shi ne ya tabbatar da hakan ranar Juma'a yayin taron manema labarai na mako-mako da yake yi domin bayyana wa al'umma yanayin tsaro da ake ciki a faɗin ƙasar nan. Manjo Enenche ya ce cikin ayyukan rundunonin sojin ƙasar nan daban-daban sun hallaka 'yan ta'adda 13, inda a wani aikin kuma aka hallaka 12 duk a ƙarƙashin rundunar ta Operation Lafiya Dole. Haka zalika, a ƙarƙashin rundunar Operation Wutar Tafki, sojin saman Najeriya sun fatattaki wasu 'yan ta'addan da jiragen yaƙi duk a jihar Borno. Kana an cafke wasu 'yan bindiga kimanin 13 a ƙaramar hukumar Tangazan jihar Sokoto. Sai kuma wasu mutane 16 da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne da Operation Safe Haven ta cafke a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a nan jihar Plateau. A wani aikin na Operation Camp Water kuwa, sojin ruwan Najeriya sun daƙile ayyukan masu satar ɗanyen man fetur a yankin Niger Delta. Sai a labaran ƙetare, inda jami'an jam'iyyar Republican a jihar Wisconsin sun ce ɓarayin yanar gizo sun sace dala miliyan 2 daga asusun da ake tara kuɗin yaƙin neman sake zaɓen Donald Trump na ƙasar Amurka. A ranar 3 ga watan Nuwamba ne dai Amurkawa za su kaɗa ƙuri'unsu ga ɗaya daga cikin 'yan takara biyu, wato Donald Trump da Sanata Joe Biden da ke neman kujerar shugabancin ƙasar. Andrew Heath, shugaban jam'iyyar Republican ta shugaba Trump a jihar Wisconsin, ya ce sun ankara cewa an sace kuɗin ne a ranar 22 ga watan Oktoban nan. Sai dai Heath ya bayyana cewa tuni 'yan sandan tarayya wato FBI a taƙaice suka fara gudanar da bincike a kan lamarin. Jihar Wisconsin dai na da matuƙar tasiri a zaɓen na 2020 Saboda da ƙyar shugaba Trump ya samu nasara da bambancin ƙuri'u 22,000 a zaɓen shekara ta 2016. Tabbas ɓacewar kuɗin za ta iya shafar nasarar jam'iyyar Republican a Wisconsin, a cewar Heath yayin da yake magana akan buƙatar kuɗin domin su ƙara matsawa da yaƙin neman zaɓe a irin wannan lokaci. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya rawaito Heath yana cewa ɓarayin sun yi amfani da ƙwarewa sosai wajen yaudarar masoyan Trump ta hanyar ba su takardar shaidar ba wa Trump tallafin bogi. Heath ya ƙara da cewa ɓarayin har huluna da takardun neman zaɓen Trump suka aika wa masoyan Trump ɗin a matsayin tukwicin tallafin da suka bayar. To sai a labarin wasanni. Ɗan wasan Portugal kuma ɗan gaban Juventus Cristiano Ronaldo ya warke daga cutar corona bayan killace kansa da ya yi na tsawon kwanaki. An yi wa Ronaldo gwaji ne inda aka gano yana ɗauke da cutar a ranar 13 ga watan Oktoban nan, wanda hakan ya hana shi buga wasa da ƙungiyarsa ta sha kashi a hannun Barcelona da ci 2-0 har gida a gasar Champions. Hakan kuma ya biyo bayan gwajin da aka yi masa na karo na biyu a ranar Talata da aka ga bai warke ba. Ronaldo dai ya buga wasa na ƙarshe ne a gasar ƙasashen nahiyar Turai da Faransa a ranar 11 ga watan Oktoba. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.